أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, ‘yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan darasi shine darasi na 28. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali, wanda muke karatu a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya, littafi na farko wanda Malami Dr. V. Abdulrahim na Jami'ar Islamiyya ta Madina ya wallafa. Kamar kullum, kafin mu shiga cikin darasi kai tsaye, mukan ɗan ba da nasiha guda ɗaya ga ɗalibin ilimi. Nasihan mu ta yau, wacce ta kasance wato nasiha ta 24, take cewa: Ya ɗalibin ilimi, ka yi ƙoƙari wurin hawan tsanin ilimi wanda malamai suka hau. Bin hawa hawan tsanin ilimi abu ne na larura ga dukkan faƙihi, wato abu ne wanda ya zama dole sai ka yi, shine abin da ake cewa abu na larura. In dai kana so ka kai daraja, sai ka bi, domin shi ilimi baya samuwa da tsalle. Ka sani idan har ka yi tsalle daga saman gini, ka zame ka faɗo daga to fa kar ka zargi kowa, sai dai ka zargi kanka, saboda ganganci ne wanda kai da kanka ka yi wa kanka. Domin a maimakon ka zo wa gidaje ta ƙofa, ƙofofinsu kamar yadda Allah ya faɗa, wa atul buyuta min abwabiha, wato ku zo wa gidaje ta ƙofofinsu, kai sai ka nemi ka ɓullo ta taga ko ta katanga. Wannan shine dalilin da ya sa wato har za ka zame. Dan haka dai nasiha shine ilimi daraja daraja ne, ka fara a hankula a hankula daga farko, a hankula a hankula kafin ka kai inda Allah ya nufa za ka kai. Amma idan ka ce lokaci ɗaya kai za ka yi tsalle, ka fara daga wuri mai wahala, to ka sani cewa inda ka fara ɗin nan in ka wahala ka ji a jikinka, to daga ƙarshe za ka zame ne ka faɗo, wato za ka bar neman ilimin saboda za ka ga wahalarsa, kuma za ka ga kamar cewa ba ka wani ci gaba. Dalili kuwa ba wani abu ba ne ba sai kan cewa tun farko tsalle kai, ba wai biyo shi kai ta ƙofa ba kuma ta matattakala ka bi tsaninsa. Allah ya sa mu dace, amin. A darasinmu na yau a cikin littafi, Malam ya ce ad-darsul hadi wal ishirun, darasi na 21. Wannan darasi karatu ne na zube wanda za mu karanta, da za mu yi amfani da duka ƙa'idoji da muka yi ta kakkafawa a cikin karatuttukanmu na baya, da za mu ga insha Allah za a yi amfani da mafiya yawansu ko kuma wasu daga ciki, musamman darasin da suka shuɗe nan ba da jimawa ba. Za mu ga wato ainihin amfani da su a ciki. Sannan kuma shi darasin abin da zai nuna mana shine zai fi ƙara gwada fahimtar mu na wato yaren da kuma ƙoƙari da muka yi ta yi muna koyo. Shine idan ka karanta, ana sa ran ka fahimci me ka karanta, saboda akwai tambayoyi da za a yi maka akan abin da ka karanta wanda ake sa ran ka ba da amsa wacce ta dace da daidai. Don haka ya fi kamata za a lura da abin da ake karantawa a fahimce shi, sannan kuma ka ƙasa a gwiwa a ta lura da yanayin ƙa'idojin da muka kafa ɗin kan cewa muna bibiyar su, sannan kuma a mai da hankali wanda da dai kamata a ce ma biyawa zan yi ba sai na fassara ba, da ni da ɗalibai ne su da kansu ina wato tunanin, sannan ina sa ran za su iya amsa tambayoyin ko da ban fassara musu ba, saboda duk kusan karatun da muka yi ta yi a baya kenan. So amma saboda yanayin shirin haka ya kasance, zan biya sannan mu fassara sannan mu amsa tambayoyin.
Allah ya sa hakan ma ya amfanar. Amin. Malam ya ce madrasati. Madrasati, madrasatun dai makaranta. Idan muka ƙara wannan ya ta al-mukhatab, wanda yake magana, al-mutakallim kai, to kaga zai zama madrasati, makarantata. Yawwa, makarantata. Hazihi madrasati. Wannan mun san ma'ana. Hiya qaribatun min al-masjidi. Ita ma wannan mun san ma'anar shi. Qaribatun hiya, dama shi ya kamata a sa, shine lamirin suna na mace. Hiya qaribatun min al-masjidi, tana kusa ne da masallaci. Hiya madrasatun kabiratun. Laha thalathatu abwabin. Laha thalathatu abwabin. Mun tuno darasinmu da ya shuɗe na ƙirge. Idan abin ƙirgawa namiji ne, ƙirgen zai kasance da sigan mace. Idan abin ƙirgawan mace ne, to ƙirgen zai kasance da sigan namiji. To tun da nan abwab, ƙofofi, fa'idar da muka kafa ga ƙofa a nan, wato namiji ne, shi ya sa ƙirgen ya kasance da siga ta mace, wato thalathatun ba thalathu ba. Abwabuha maftuhatun al'an. Ƙofofinta a buɗe suke yanzu. Fil madrasati fusulun kathiratun. A cikin makaranta akwai ajujuwa da yawa. Fusul ajujuwa, kathiratun da yawa. Me yasa aka ce kathiratun? Saboda fusul abu ne ghairu aqil, mara hankali, shi yasa aka sa kathiratun ba kathiruna ba ko kuthur, sai aka sa kathiratun kamar yadda aka bayani a baya. Hadha fasluna. Wannan shine ajinmu na ta damirul mutakallim ne na jam'i. Mu kenan masu magana. Hadha fasluna, wannan ajinmu ne. Wa huwa faslun wasi'un. Shi aji ne mai faɗi. Fihi nafizatani kabiratani. Wannan kuma musanna kamar yadda muka yi tasniya abu guda biyu. Fihi nafizatani kabiratani. Cikin shi akwai ƙofofi guda biyu manya-manya. Windoji shine taga ko taga guda biyu, nafizatani kabiratani manya. Wa fihi makatibu wa kurasi wa karasiyun. Fihi makatibu wa karasi. A cikin shi akwai makatib, jam'i na maktab, wato teburan karatu, wa karasi da kuma kujeru. Karasi jam'i na kursi. Wa fihi saburatun kabiratun. Sabura allo. Wa fihi saburatun kabiratun. A cikin shi akwai allo babba. Hadha maktabul mudarrisi wa dhaka kursiyuhu. Wannan duk an fahimci bayani. Wa tilka makatibu tullabi wa karasiyuhum. Maktabul mudarrisi kabirun wa makatibu tullabi saghiratun. Fi faslina ashratu tullabin. Darasin da ya shuɗe ashratu sabida me yasa? Sabida tullabin aka ce. Wa hum min biladin mukhtalifa. Wa hum min biladin mukhtalifa. Su daga ƙasashe daban-daban suke ɗaliban. Da haka sai mu fahimci kowa da ƙasashen shi kuma mutane nawa ne da ƙasa kaza, sabida duk ya zo a tambayoyi an yi wannan tambayoyin. Hadha Muhammad wa huwa min al-Yaban. Yaban, Japan kenan. Wa hadha Khalidun wa huwa min as-Sin, daga China. Wa hadha Ahmad wa huwa min al-Hindi, India. Waɗannan duka garuruwa ne wanda suke a Asia, Japan, Sin da Hindi su uku. Wa hadha Ibrahim wa huwa min Ghana. Wa hadha Ismail wa huwa min Nigeria. Waɗannan Ghana, Nigeria, Afirka guda biyu. Wa hadha Yusuf wa huwa min Inkaltara. Wa hadha Bayram wa huwa min Turkiya. Inkaltara, Turkiya, duk Europe. Wa hadha Ammaru wa huwa min Malaysia. Wa hadha Aliyu wa huwa min Amurka. Wa hadha Abu Bakr wa huwa min al-Yunan. Yunan, Greece ko? Yawwa.
Hum min biladin mukhtalifa, su da garuruwa daban-daban suke. Wa lughatuhum mukhtalifa, wa lughatuhum jam'i na lugha, lughat. Wa lughatuhum mukhtalifa, yarurrukansu daban-daban ne. Wa alwanuhum mukhtalifa, launukansu ma daban-daban ne. Wasu baƙi ne, wasu farare ne, wasu ruwan ƙasa, wasu farare ne ɗau. Walakin dinuhum wahid, sai dai lakin sai dai addininsu guda ɗaya ne, addinin Musulunci ba. Wa rabbuhum wahid, ubangijinsu guda ɗaya ne. Wa nabiyuhum wahid, manzansu ɗaya ne. Wa qiblatuhum wahida, alƙiblarsu ɗaya ce. Hum muslimun, yawwa, ga taken nasu. Hum muslimun, su musulmai ne. Wal muslimuna ikhwatun, wal muslimuna ikhwatun, musulmai 'yan uwan juna ne. Hadha mudarrisuna, wannan shine malaminmu. Ismuhu Ash-Shaykh Bilal, ismuhu Ash-Shaykh Bilal. Wa huwa min Madina, wa huwa min al-Madina. Wa huwa rajulun salihun, mutum ne nagari. Nahnu nuhibbuhu kathiran, nahnu nuhibbuhu kathiran, muna ƙaunar shi sosai. Wannan shine. Sai kuma tamarin, wato na darasin. Sai mu gani me ake tambaya. Malam ya ce ajib anil as'ilatil atiya. Mu amsa waɗannan tambayoyi da suke tafe. Tambaya ta farko, aina hazihil madrasa? Aina hazihil madrasa? Ina wannan makaranta take? Muka ce a ringa lura da darasinmu. Aka ce hadhihi madrasatuna wa hadhihi madrasati. Hiya qaribatun min almasjid, ga inda take kenan. Tana kusa da masallaci. Hiya qaribatun min almasjid. Aina hadhihi madrasa? Qaribatun min almasjid. Wannan shine tambaya. Kam baban laha? Ƙofofinta nawa ne? Ba a faɗa ba dai, amma dai ƙofofinta, ƙofar ta guda ɗaya ce. Ko da yake laha thalathatu abwabin, tana da ƙofofi guda uku. Wa hiya maftuha. Idan mun duba darasi, tana da ƙofofi guda uku. A maghluqatin abwabuha al'an am maftuha? Ƙofofinta a kulle suke yanzu ko a buɗe suke? Ya ce wa abwabuha al'an maftuhatun, wa hiya maftuhatun al'an, a buɗe suke, suna buɗe. Kam nafidatan fi hadha al-fasl? Tagogi nawa ne? Shine ya ce fi faslina nafidatani kabiratani, akwai windoji guda biyu manya-manya. Kam ɗaliban fi hadha al-fasl? Ɗalibai nawa ne? Mun tuno cewa aka yi mai ashara. Aka ce ashara tullab, ka faɗi, sai mu ce ai tullab maza ne, don haka sai dai ka ce asharata, asharata tullabin, akwai ɗalibai guda 10 aji. A kulluhum min baladin wahid? Shin dukansu daga gari ɗaya suke? A kulluhum min baladin wahid? Shin dukansu daga gari ɗaya suke? La, hum min biladin mukhtalifa, hum min biladin mukhtalifa. A'a, su daga garuruwa daban-daban suke. To sai malam ya fara tambaya min aina Abubakar, daga ina Abubakar yake? Sai ɗalibai su duba darasin sai su ga cewa ina aka ce Abubakar yake. Sannan Ahmad ma daga ina yake? Min aina Ahmad, min aina Yusuf, min aina Muhammad, min sai aka ce kuma man, wannan man ce ba min ba. Man mudarrisuhum, man mudarrisuhum, wane ne malamin su? Ta inda yake cewa ismuhu Ash-Sheikh Bilal, ko yawwa sunan malamin nasu Ash-Sheikh Bilal. Min aina huwa? Huwa min al-Madinati, shi daga Madina yake. Malam ya ce da hadhihi al-alama ta good, wato daidai, amama al-jumal sahiha, a gaban jumlolin da suke daidai kai ticking good. Wa hadhihi al-alama kai cross ko kai kashe amama al-jumal allati laysat sahiha, a gaban jumlolin da ba daidai ba ne ba. Tambaya ta farko ko jumla ta farko, Madrasati qaribatun min al-matari. Haka ne? A'a. Ai madrasati ya ce qaribatun min al-masjid, dan haka wannan ba haka ba ne. Laha thalathatu abwabin. Eh, haka ne. Abwabuha maghluqatun al'an. Ƙofofinta a kulle take yanzu? A'a, ba a kulle suke ba, a buɗe suke, don haka wannan ba haka ba ne. Makatibu tullabi kabira. A'a, ya faɗa mana su makatibu tullab saghira, don haka wannan ma ba haka ba ne. Maktabul mudarrisi kabir, wannan haka ne, cewa tebur ɗin malami babba ne. Fi faslina ashratu tullabin, wannan ma haka ne. Ammar min al-Yunan. A'a, Ammar ba daga Yunan yake ba, don haka wannan ba haka ba ne. Ammar min Malaysia ne. Bayramu min Turkiya. Eh, wannan haka ne. Yusuf min Malaysia. A'a, Ammar ne min Malaysia. Mudarrisuna min al-Madina. Eh, malaminmu daga Madina ne. Wannan haka yake. Sai malam ya ce اذكر البلاد الواردة في الدرس من آسيا وإفريقيا وأوروبا. A ambato wato garuruwa da aka faɗo a cikin darasi, waɗanda suke daga Asia da wanda suke daga Afirka da wanda suke daga Europa, Europe. Albilad allati fi Asia su waɗanne ne in za ka iya tunowa? Kaga na farko akwai kaga Yaban ko al-Yaban. Yaban. Akwai Yaban, akwai Hind, akwai Sin, akwai Malaysia, Afirka an kace akwai Ghana, akwai Nigeria, Europa akwai Ingiltara, akwai Yunan, akwai Turkiya, sai kuma waɗanda ba a samu su wuri ba, wato Amurka. Ita ba a Europe take ba, ba a Afirka take ba, kuma ba a Asia take ba. Amurka, America. To, kalimatul jadida, sababbin kalmomi da muka tarar a cikin wannan darasi. Na farko al-maktab. Akwai al-maktab, wato tebur ɗin karatu. Jam'insa shine makatib, makatib. Sai ta biyu al-kursi, jam'inta shine karasi. Mun san al-kursi, amma jam'in ne muka fara tarawa yau shine karasi. Jam'i karasi, kujeru. Al-lawn, launi, jam'i shine alwan. Alwanuhum mukhtalifa, launukansu daban-daban ne. Alƙibla, alƙibla dai da muka sani dai ita ce me muke cewa alƙibla. Zaka da kuma zalika, wannan mun yi bayanin su a da can farko farkon darasi. Ina ga darasi na huɗu ne in ba manta ba. Da kuma walakin, walakin sai dai. Yauwa, in kana cikin bayani amma akwai abin da aka togace, sai ka ce walakin, sai dai. Wannan su ne sababbin kalmomi da muka tara a cikin wannan darasi. A nan ne muka zo ƙarshen wannan darasi. Abin da na faɗa daidai, Allah ya bani lada, ya haɗa mu a ladan. Wanda na kuskure kuma daga ni ne da kuma shaiɗan.
We once had a teacher, the teacher of teachers. He changed the world for the better.
Assalamu alaikum.